Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Damuwa mugun ciwo, littafi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka Alhaji shi ma cikin hukuncin Allah ya ci gaba da kula da jikin mama. Dama shi direba an daina jin ɗuriyarsa. Kafa kuma alhamdulillah tunda ta daina zubar da ruwa, ciwukan ma tuni sun fara warkewa. Wasu guraren ma bara suke irin na warkewa. Wani abu kuma da ke damun Aminullahi shine ya san dai wannan kafa ta mama da ta bushe don rashin gatan da za a fita da ita inda za a yi mata aiki, ya san ƙarshen ta babu mama babu sake taka ƙasa, don haka duk abin duniya ya ishe shi, ya kuma rasa wanda zai gayawa, sai dai ya samu guri ya yi shiru yana tunani. Gani yake kuɗin da ke hannun maman Haidar za su iya isa a kai ta a yi mata aikin da su, ta yadda wata rana yake saka ran takawarta. Don haka sai ya yanke shawarar tuntuɓar mama da ta riga ta sallama duk al'amarinta ga Ubangiji. Sai da ya je mata da batun sai ta girgiza kanta ta ce, Aminin lahi ka yi haƙuri, kuɗin da kake tunani a kansu na san ba za su isa abin da kake so ba. Na kuma san idan har ka taɓa kuɗin to fa burin ka ba zai cika ba nan kusa, don haka ka yi haƙuri, ni ma haƙurin na yi. Shi ɗan adam wasu abubuwa ke ɗauke masa hankali har ya manta da cewar shi halittaccen bawa ne wanda har ya mutu ba a gama yi masa halitta ba. Sai ta kai hannu ta yaye zanin da ta saka ya cinyar ta ta ce, kalli kafata Aminin lahi, wannan shi zai ƙara nuna maka ƙudurar da ke tattare ga Ubangiji. Sanda ya so yake abin sa, ni kuma ina ji a jikina na riga na yi rashi wanda ba zan mayar da shi ba. Don haka da ni da kai sai mu nemi mafita tare da addu'ar sauyin rayuwa. Na tabbata idan muka ci gaba da irin rayuwar da muke yi wata rana har bara sai na fita, don haka ka yi haƙuri mu tsira da kuɗin mu ga abin da Allah zai yi da mu. Ta ja doguwar ajiyar zuciya, shi ko da ke har kullum idan ran sai ɓaci yakan rasa bakin cewa komi, balle inda ta kuma yi masa fami kan gyamban da ubansa ya riga ya dasa masa. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, Mama, amman kalli fa yadda kafarki ta koma, ta ya zaki yi tafiya a haka? Ko in koma gidan rediyo din in sake neman taimako ko za mu dace? Ta ɗan saki murmushi ta ce, ba dai ka gane karatun da na yi maka ba kenan. Ita fa wannan rayuwar dole mutum ya tsaya matsayarsa, wanda ma muke da haƙƙi kansa ya watsar da mu, balle ka matsanta wa mutane, ka bar ni haka. Wannan ita ce ƙaddara mafi ɗaukaka a gare ni, don haka na karɓa hannu biyu, kar ka ƙara ɗaga hankalinka. Ta sa hannu ta share masa hawayen da ke gangaro masa ta ce, yanzu ka je ka sake kula da ‘yan uwanka yadda ya kamata, karɓi wannan ka siya masa sabulun wanka da ɗan abin da ba a rasa ba. Dama ba su da matsalar abinci, maman Haidar tana ba su, kuma ka shiga ka sake yi mata godiya, Allah ya yi mata fiye da abin da ta yi mana. Haka ya juya jiki a mace zai fice. Kicibis ya yi da Hajiya a tsaye fuska ɗauke da jimami. Hannunsa ta kama suka koma ciki ta zauna kan wata yagalguwar tabarma wadda Aminin Lahi ke kwanciya a kai. Ta ce, Maman Aminin Lahi, sanni a jikin? Ta faɗa da fuskarta ta ce, an gode Allah ina ƙara samun sauƙi. To alhamdulillah na ji duk abin da kuke ciki, sai ki yi wa Allah godiya bisa jarabtar da ya yi miki. Gaskiya ne zancen ki, Allah kuma yana son bayansa masu tawakkali. Duk da ba mu da halin da za mu fita da ke ƙasar Indiya, amma zan shawarci Alhaji ko da wata hanya da za a bi gurin ƙara taimaka miki. Ta jiyo cikin aminci ta kalle ta ta ce, na gode. Ku ɗin kun yi min taimako a bisa abin da Allah ya ɗora min, kuma ko haka kuka bar ni na gode, Allah ya biya ku da alheri. Wannan kuma larura na san ƙarshen halitta ta ce wadda ɗan adam yakan manta akwai saura a gare shi wanda sai ya bar duniya ake gama yi masa ita, don haka na yarda da kaddarar zama a haka, Allah shi ya san abin da yake nufi da ni. Wannan kalami da nuna jarumta na mama shi ya ƙara sa wa Hajiya ta ji ta shiga zuciyarta. Jinta take kamar ‘yar uwarta, har take ji a ranta ko me za ta iya yi mata in dai tana da hali. Sai ta ɗago ta sake kallon mama kafin daga bisani ta ce, wai in tambaye ki mana, duk da Alhaji sanda na so yin hakan ya kwaɓe ni domin ganin zan yi shishigi cikin abin da bai shafe ni ba. Sai mama ta ce, ina sauraron ki, Allah ya sa na sani. Ta ɗan gicciye jikinta domin alamun sun nuna ta gaji da yanayin kwanciyar da take. Sai Hajiya ta miƙe ta ɗago ta, shi kuma Aminin Lahi ya janyo matashi domin ta samu ta zauna yadda za ta ji daɗi, duk da zaman ba fiye jurarsa ta yi ba. Tana taimaka mata, ita kuma mama na jin daɗin yanayin domin ta san babu wanda ya kan kula da yanayin da take ciki sai dai Aminin Lahi. Ta ce, ni ɗan Hajiya a war tausayi ce, amma ɗiyoyi na su ne yanzu abin tausayi. Ki kalle ni saboda maraicin iyaye da kuma sakacin zumunci na rasa abubuwa da dama, ciki ko har da lafiya da zuriya. Mafi ciwon babu wanda zai taya ni jimami sai wanda ya ga Allah. In wannan duniya Allah ya sa mu dace. Mafi yawan jama'a sun ki Allah, ba wai sun fito sun ce ba sa son sa ba ne, sai sakaci da abubuwan da ya nuna mana, rashin riko da shi akwai illa.
Ita dai Hajiya jinta take tare da lalubo amsoshin wannan maganganun da take mata a dunkule, amma bata hasaso amsar duka zantukan ba, sai wasu maganganu da ta tsinta a ciki. Sai ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta yi mata tambayar da take shirin yi mata ba. Amsar tambayar duk ta fito cikin zantukanta. Kai kuɗi masu gidan rana, an yi komi cikin wadata domin yadda yake tafiyar da lamarin shirin auren shi zai nuna wa amarya da danginta gidan wadata za ta faɗa. Wannan auren shine aurenta na huɗu, kuma kowanne ta haihu bata taɓa jin daɗin shirin auren ba. Irin wannan lokacin ya wadata ta da komai, hatta abincin biki ya bata wanda take so, har da wanda bata tambaya ba ya bata. Haka yasa aka kawo mata buhun doya domin ta yi soye-soyen biki. Shi kansa ta ɓangaren sa ya kece raini, don kuwa ya yi kusan guda 10 ɗinkuna na fitar biki, banda waɗanda ya yi domin zuwa zance. Waɗanda kuwa suka san shi sukan yi mamakin sauyawarsa lokaci ɗaya, kana kallon baba ka san ya ɗan samu wani sauyi na aljihu. Ta kuma buƙaci son ɗauko yaranta waɗanda suke ƙanana, a nan ne ma ya ɗan yi mata turjiya kaɗan kafin su daidaita. Ta ce, "Ni ko ina neman alfarma a gare ka." Sai ya washe baki yana ƙara tura hannu cikin aljihu, a tunaninsa kuɗi za ta buƙata. Ta ce, "Daman so nake in roƙe ka, zan taho da yara na ƙanana saboda kaga babata ta tsufa, daman ni nake kula da su, kaga idan na bar su a gida zai zama hankali na ya rabu biyu. Ni da na ji bautar aure ya zama na kuma na kasa sakin jikina in kula da kai." Ya dan sauya fuska, amma ya ji daɗin cewar da ta yi za ta kula da shi, ashe da sauran gatansa da ake neman a tauye shi. Ya ce, "Haba Adama, ke da zaki je cin amarci, ina ke ina tafiya da yara? Ko nawa wa yaran saboda kar su hana mu jin daɗi ma na sallami iyayensu." Sai ta ɗan juya idanuwanta, wanda hakan ya ƙara bayyana masa hasken da ƙwayar idonta take da shi. Ya bi ta da kallo, ganin hakan ya ja hankalinsa, sai ta ƙara yin da idon ta ce, "Haba maiti, na zata ‘ya'yana naka ne, in baka ɗauki yarana ba yaran wa za ka ɗauka?" Ya yi jim sannan ya yi dariya, dariyar yaƙi. Ba komai yake tunawa ba sai yawan yaran da ke gidansa, to kuma ga wasu zai ƙara wa kansa, amma sai ya tuna da kalmar nan ta in za ka so uwa ka so ‘ya'yanta.
Ya ce, "To shi kenan, amma ki bari sai bayan biki a kawo su, kin ga sannan ke ma kin zama 'yar gida." Sai ta hauyi masa kirari, kaga baba uban yara, uban yaran da ba nasa ba, mai taimakon gida da waje, wanda ya ce ƙarya ne ya zo in ƙaryata shi, mai alheri da sunan Allah, Allah ya bar mu tare mijin Adama sha alwashi. Sai ya hau washe baki kansa kamar zai fashe saboda daɗi, ya ce, lalle ko mijin Adama, mijin da sai yanzu ya san zai yi aure, wanda ya ce ƙarya ne ya zo in bashi labari. Hakan ya sa ya saka aljihu ya ɗebo kuɗin da bai san nawa ba ne ya bata. Yau aka ɗaura aure, wanda da dama mutan unguwa har da makota sun sha mamaki, musamman da suka san halin da matarsa take ciki. Kowa da abin da zai ce, mafi yawan mutane ma zagi ne tsakani da tofin alatsi ne. Ɗakin Ladidin nan ya sa aka yi wa fenti tare da ƙara yin daɓan ɗakin. Ya so babu uwa ma ta bar masa gidan domin ya haɗa wa amarya, saboda ta gaya masa ɗakin ya yi mata kaɗan saboda babu wurin da za ta saka kujerunta. Shi kuma ransa yana son sauyi tunda yake da matansa babu wacce ta zaɓa masa kujeru, wata ma fallon ɗakin yawa yake mata, don haka jin zancen kujeru sai hankalinsa ya tashi. Da ya samo mata wani gidan, to amma sai wani tunani ya shige shi wanda dole ya sa shi gaya mata ta bari ta ɗan kwana biyu cikin wannan gidan. Daga baya sai ya samo mata wani gidan ta koma wanda babu ciki sai ita kaɗai. Tun daga lokacin da 'yan jere suka fara zuwa, duk wanda ya gansu zai sallama cewa an kwaso wa mutan gidan kwasashiya. Wasu mata ne kirɓa-kirɓa, kowace fuska ta ci bilicin, alamu sun nuna an zagaya duniya, yadda idan kuma mai hankali ya yi musu kallon tsaf zai shaida wa mutane cewa duniyar jin daɗin su dab take da yi musu gwatsan mage. Sun yi jere cikin habaici da takama, ba su kuma samun mai taya su ba, domin da rashin mutunci suka shigo gidan. Gashi dai ba su san wai da matarsa gidan ba, sai rashin mutunci na 'yan duniya. Dan ya riga ya shaida musu bashi da mata a yanzu sai yara, su ma ba a hannunsa suke ba. To ganin kwantsin yara cikin gidan sai suke jin haushi, dan me za a kawo kamar su wannan gida wanda alamun takura sun bayyana. Dan wuni babu umma ta yi 'yan siyan abinci suna sintiri.
Shi kuwa baba gasasshiyar kaza ya aiko wa da 'yan jere guda huɗu, sai meko take suka ci suka yi nak. Ko yaran da ke kaiwa suna kawowa ba su ba wa ko ƙashi ba. Ayyiriri ayyiriri ayyiriri, sautin da ke ta tashi kenan cikin gidan, zawarawa da 'yan mata har zuwa kan matan aure mafi yawa sun biyo amarya ne domin ganin yau kuma ina ta shiga, ganin wane mai tsautsayi ne ya kwashe ta.
Sai guda ake yi, babu kuma wanda ya nuna ya san da mutane cikin gidan. Yau mai gidan ma bai ce da mutan gida ba, bari su amaren su nuna cewar akwai mutum. Bayan yan kawo amarya sun watse, sai wasu girka-girkan zawarawa zaune bakin gadon amarya, hannun ɗaya riƙe da wani ƙullun magani, ta ce, "Adama, karɓi nan, wannan ita ce babbar gudunmawar da zan baki. Shi ne sirrin zaman ki cikin gidan nan. Zan gaya miki yadda za ki yi amfani da shi. Sannan kar ki yadda ya ce zai ɗauke miki ‘ya'yansa ki riƙe masa. Na ji ya ce ya saki matan nasa, kin ga kuwa wata ko don ta kuntata miki za ta dawo masa da yaransa. Sannan wannan matar da ke haya, na ga tunda muka zo jere take mana wani gani gani, to ki ƙoƙari ki gyara mata zama don da ganin ta ba sauƙi." Ta karɓa tare da tura kullun maganin cikin bedside ta ce, "Ai ko baki gaya min ba, gidan nan zama zan yi in kafa kaina, ni ma wannan yawon aure-auren ya ishe ni. Amma ba na san akwai ta ni da shi, ya riga ya ce min in bari bayan biki na ɗauko su Sadiq, amma kin ganni na taho da su yau." Sai sauran suka saka dariya tare da cewa dolen sama ya bi, in ba haka ba yayi kwanan ɓacin rai. Aiko dole ya bar su, in ba haka ba yayi kwanan ɓacin rai. Cewar ɗaya daga cikin zawarawan. Ba giran girin ba ta yi mai, inji masu karin magana. Ango ya sha kamshi na Madan Adama. Kana kallonsa cikin nishaɗi yake, ya taho sai murgina kai yake saboda farin ciki, hannunsa ɗauke da bakar leda guda biyu. Ɗaya kaji ne a ciki, ɗaya da kuma lemun Fanta ne ciki, shi ma guda biyu. Saboda saurin ya ƙarasa gida, ko kallon gabansa ma baya yi, bare ya san wa ke tafe. Hannunsa aka riƙe tare da yi masa sallama. Jin wanda yake riƙe da shi sai ya ɗauke kansa gefe tare da janye hannunsa. Sai wanda ya riƙe shin yayi yar dariya ya ce, "Ba faɗa, me zai kawo gaba? Na biyo ka ne in maka fatan alkhairi. Ashe an ɗaura aure ba labari."
Ba labari, to Allah ya kada fitina. Sai ya ƙara ɗauke kansa gefe ya ce, "To in banda abin kamalan miye na tare min hanya? Ka san ina inda na nufa, ba tare maka hanya ne ba. Na dai biyo ka ne domin in baka haƙuri kan shishigi na a gare ka. Kai ɗin sai ka yi haƙuri da ni, musamman da na kasance wani jigo a gare ka. Ko da ni ɗin ba ɗan uwanka ba ne, amma ina kare maka wasu giɓuna masu yawa, don haka ka manta da abin da ya faru, Allah ya sanya alheri." Ya amsa, "Amin, ashe ka gane kuskuren da kai kenan. Daman ai na san ni ne da gaskiya, ya za a yi a hana ni aure sunnar ma'aiki? Ai shikenan, komai ya wuce, ni zan tafi yanzu, amarya tana tun na barta ita kaɗai tana jira na." Malam ya ɗan girgiza kai ya ce, "A miƙa min gaisuwa ta gurinta." Har ya zuya zai tafi sai malam ya sake cewa, "Amma na ce ya jikin maman Aminin Lahi kuwa?" Sai baba ya ɓata rai ya ce, "Tana samun sauƙi, ni zan wuce in ka gama." Tam kenan, amma kafar dai babu matsala ko? Cikin zuciyarsa ji yake kamar ya shaƙe shi, amma sai ya dake ya ce, "I, sauƙi sosai kuwa, domin ɗazu na je ma har miƙewa ta yi tsaye." Ai malam ya ji daɗin wannan labarin, ya ce Allah ya ƙara mata lafiya. Sai ya amsa a fusace ya ce amin, ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya kuma sauraron sa ba, dan ya lura so yake ya ɓata masa daransa da ɓacin rai. Duk da ya gallara masa harara kuma ya gallara masa ƙarya kan cewa ta fara miƙewa, amma ba zai ƙyale shi ba sai ya ɓata masa rai. Ya ja tsaki tare da shigewa gida. Tun daga soro ya fara cin karo da dabar yaransa waɗanda suke fitowa su kwanta saboda ƙarancin gurin kwanciya. Hira suke yi tare da maganganu gare shi na rashin kula da cin su bare shan su. Dan Litinin ya cije baki ya ce, "Wallahi sai na saba wa baba kamanni idan yayi wasa. Wai wannan Olman din har da zuwa ya kwaso wata a jawo da sunan aure, mu ko ya bar mu ko abinci babu." Sai na kusa da shi ya ce, "Kawai ka bar shi, akwai tanadin da na yi masa shi da wannan shegiyar da koken fasali babu." Ya yi kwafa ya ce, "Ko gidan uban wa ya samu kuɗin da yake ta shige da fice da su? Bari kawai bros, zan nemo mana labari. Bari kawai gobe mu fantsama lalube, wallahi sai na ci." Sai wanda aka kira da bros ya tare mai maganar ya ce, "Haba haba, ba girman ka ba ne ba shi, kar ka karasa zagin, kar shedan yayi maka dariya kana zagin dan uwansa, ha ha ha." Ya kwatsa musu tsawa. Tsawar ce ya sa wannan iface ifacen da kuke na miye girda girda da ku ku zo ku ishi mutane marasa aikin yi. Haba Olman, ai gado maka yi, kai ya kamata ka fara samu koda wanda zaka ciyar da mu ne. Ganin kamar ma abu ya suke sai yayi tsaki ya shige ciki. Su kuwa kowa mai jin haushin abin da yayi musu sai suka yi kwafa tare da zagin ƙananan yaran da suka zuba musu ido suna kallo. Ko kallon ɗakin da sauran ƙananan yaran sa suke ciki bai yi ba, bare ya tunanin tuntuɓar lafiyarsu. Ita kuwa babu ummatin shigowarsa ta juyo shi lokacin da yake bambaminsa a soro.
Sai ta shige ɗaki tare da janye labulanta yadda za ta ga da me ya shigo. Duk da ba wannan ne farau ba bare a ƙare a kansa, ya riga ya saba inda ya yi aure ko ba shi ne ko bashi ne sai ya ciyo domin ya yi wa amarya bajinta. Duk da wannan auren na daban ne don ya yi abin da bai taɓa yi ba, ballantana da ya kasance ya samu gumin da ba nasa ba, gumin da ya kamata ya mayar da hankali gurin nema wa matarsa lafiya da shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.